Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, akan yadda wato 'yan bindiga suka kashe wato jami'an a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda an zaka cece kuce ya barke bayan wannan kashe jami'an tsaron, ba don komai ba sai illa wato ana dalilin da yasa aka yi juyin mulki wato gwamnatin CNSP ɗin ta ɗauka, sai illa akan wato taɓarɓarewar tsaron. Amma sai dai kawo har yanzu shekaru 2 a da juyin mulkin wato Muhammad Bazoum, amma har yanzu ana fuskantar ƙalubalen na taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Sai dai batun wato taɓarɓarewar tsaron ba wai iya ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne, akwai ƙasashe da dama a wato ƙasar Afirka, ƙasashen Afirka da suke fama da wato wannan hararen 'yan bindiga, irin su wato Najeriya da Nijar ɗin da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma shauransu. Za mu je ma yadda ake tattaunawa akan batun wato tsakaita wuta tsakanin wato ƙasar ta Iran da kuma wato ƙasar Isra'ila. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, ministocin harkokin ƙasashen Turai na ganawa da takwaransu na Iran Abbas Araghchi a Geneva a ƙoƙarin samar da maslahar diplomasiya. Birtaniya da Jamus da Faransa da manyan jami'an diplomasiyar ƙungiyar Tarayyar Turai za su yi tattaunawar keke da keke tsakaninsu da Iran da sauran gwamnatocin ƙasashen yamma. An fahimci cewa Amurka ta riga ta tsara abin da take so ƙawayenta su gabatar gabanin taron na Geneva, wanda zai mayar da hankali kan shirin nukiliyar Iran.
President Trump has said he wants to give
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump ya ce yana son ya bada damar tattaunawa, sai dai ba lallai a daidaita ba la'akari da yanayin da ake ciki. Isra'ila da Iran na ci gaba da yi wa juna lugudan wuta yayin da yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ya shiga mako na biyu. Sojojin Isra'ila sun ce sun yi nasarar kai hare-hare a wurare da dama, ciki har da cibiyoyin kera makamai masu linzami da ke Tehran. Sannan sun ce sun lalata hedikwatar cibiyar bincike ta sojoji, babu dai bayanai kan adadin mamata. A Isra'ila kuma, Iran ta kai hari wata cibiyar fasaha da ke birnin Bishaba a kudancin ƙasar. Gine-gine da dama sun lalace, akwai kuma mutum bakwai da aka raunata. Yayin da mutane ke ci gaba da tserewa hare-haren Isra'ila a Iran, mutane da dama sun isa Armenia da ke makwabtaka da ƙasar. Wakilin BBC a iyakar Agarak ta ce ana samun jinkiri, amma sana a hankali matafiya na ta tuɗaɗowa daga Iran. Ta ce wasu iyalan da muka tattauna da su galibi masu tserewa ne ta kan iyaka, baƙi ne da ke da 'yan asalin ƙasashen Turai da suka shiga Iran. An soke tashi da saukan jirage a Iran, iyalai da dama na ƙoƙarin isa filin jirgin sama da ke birnin Yerevan na Armenia. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Gaza sun je sojojin Isra'ila sun kashe mutum 43, ciki har da sama da 20 wurin karɓan kayan tallafin abinci.
People again were gathered outside the center.
Wakilin BBC kenan ke bada labarin yadda sojojin Isra'ilan ke ci gaba da matsa Falastinawan da ke fitowa karɓan abinci a sansanin da gidauniyar tallafawa al'umma a Gaza ke raban tallafi, inda suke amfani da jirage marasa matuƙa da tankoki suna buɗewa mutane wuta. A wani yanki na daban a Gaza, ƙungiyar agaji ta Falastinawa Red Crescent ta ce akalla mutane 11 aka kashe a wani gini da aka kai wa hari a Deir al-Balah. Isra'ila ta ce ba komai bane, ko ta ce Isra'ila dai bata ce komai ba kan waɗannan har-hare kawo yanzu. Akalla sojoji 34 aka kashe a wani yanki da ke yawaitan fuskantar matsalolin hare-hare daga mayaƙan jihadi a Nijar. Ministan tsaro ya ce 'yan bindiga da dama ɗauke da makamai sun kai hari a sansanin sojoji da ke Bani Bagu kusa da iyakar da ta haɗa Mali da Burkina Faso. Ya ce galibinsu akan babura. Gwamnatin soji da ta kifar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum shekaru 2 da suka gabata ta ce kasancewar matsalolin tsaro ne sa ta ƙwace mulkin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Kai tsaye ko kuma a'a, yana mai cewa wa'adin dama ce ta zama kan teburin sulhu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ministocin harkokin wajen Turan za su yi wannan ganawa ne da takwaransu na Iran, Abbas Araghchi, a matsayin wata dama ga Iran ɗin ta diplomasiya domin kawo ƙarshen yaƙin da ya shiga mako na biyu tsakanin Iran ɗin da Isra'ila, tun bayan da Isra'ila ta fara kaiwa Iran ɗin hari a makon da ya gabata, inda ta halaka wasu manyan kwamandojin sojinta da kuma masana nukiliyar ta. Game da wannan ganawa ta keke da keke ta yau Juma'a, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi ƙarin haske kan shawarwari ko a ce bukatu ko ma sharuɗan da ya ce Faransa da ƙawayenta da Turai za su gabatar wa Iran ɗin. Macron ya ce shawarwarin sun ƙunshi muhimman abubuwa huɗu. Farko, hukumar kula da nukiliya ta duniya IAEA ta koma bakin aiki na sa ido akan ayyukan nukiliya na Iran don tabbatar da cewa ba wani abu da ya danganci inganta sinadarin uranium da Iran ɗin ke yi kwata-kwata. Abu na biyu shine sanya ido akan ayyukan kera manyan makamai masu linzami na Iran. Sai abu na uku, Iran ɗin ta daina ɗaukar ɗawainiyar ƙungiyoyi masu makamai a yankin Gabas ta Tsakiya. Abu na huɗu kuma na ƙarshe shine gwamnatin Iran ta saki dukkanin 'yan ƙasashen waje da take tsare da su a gidajen yarinta. Shugaban na Faransa ya ƙara da cewa dole ne Iran ta nuna aniyar ta shiga tattaunawar shawarwarin da za su gabatar a wannan ganawa ta Geneva. Kafin wannan zaman tattaunawa dai, sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce yanzu akwai dama ta mako 2 ta shawo kan wannan rikici cikin diplomasiya, kamar yadda fadar gwamnatin Amurka White House ita ma ta ce shugaba Trump zai yanke shawara nan da mako 2 kan ko ƙasarsa za ta shiga yaƙin kai tsaye, yana mai cewa wa'adin wata dama ce ta diplomasiya ta yi aiki. To sai dai fa ana ganin ga Iran, idan ana magana ne kan ƙashin bayan wannan rikici a wannan tattaunawa, wato dakatar da shirinta na inganta sinadarin uranium, a iya cewa damar da ake da ita tattaunawa 'yar ƙarama ce, domin a gare ta ba za ta sabu ba, bakin rai bakin fama kan wannan ƙuduri nata. Domin ko a baya ma ta ƙi amincewa da shawarar da aka gabatar mata ta samar da wata tasha a yankin da ke wajen ƙasarta domin aikin inganta uranium ɗin. Yayin da ake shirin zaman tattaunawa ta Geneva, ƙasashen biyu na ci gaba da ruwan bama-bamai akan juna.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar IS ne sun kashe akalla sojojin wato jamhuriyar Nijar 34 a cikin wani hari da suka kai musu a jihar Tilaberi. Lamarin da ya faru ne a jiya a garin Bani Bangu da ke kusa da iyakar ƙasar da Mali. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta fitar ta ce ɗaruruwan mayaƙa ne da suka zo cikin wasu motoci takwas da kuma babura fiye da 200 suka kai wannan harin. Ta ce ko baya ga mutuwar sojojinta 34, harin haka ma ya yi sanadin samun raunukan wasu sojojin 14. Sai dai sanarwar ba ta yi bayani ba kan ko an samu kashe wasu daga cikin maharan ko a'a, waɗanda ta ce sun kai ɗaruruwa. Wannan harin na baya-bayan nan dai ya nuna yadda tashin hankali ke ƙara ƙamari a yankin Sahel, inda makwabtan Nijar ɗin biyu, wato Mali da Burkina Faso, su ma ke farfaduwa daga hare-haren mayaƙan masu ikirarin jihadi na baya-bayan nan. Sojojin ƙasar ta Nijar dai da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum shekaru 2 da suka gabata, sun kafa hujja ne da taɓarɓarewar tsaron a zaman babban dalilin su na ɗaukar wannan matakin. Wannan tayar da ƙayar bayan na masu ikirarin jihadi a yankin yammacin Afirka dai ya soma ne a shekara ta 2012, lokacin da suka ƙwace iko da wasu manyan yankuna na arewacin Mali. Daga nan kuma sai suka bazu zuwa makwabtan ƙasashen Burkina Faso da Nijar da ma wasu wuraren.
To idan muka je Najeriya, batu ne da ya shafi tsaro, inda rahotanni daga jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar sun ce aƙalla mutum 15 ne aka kashe a sabbin hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu. Mazauna waɗannan yankuna dai sun ɗora alhakin hare-haren akan Fulani makiyaya, sai dai shugabannin Fulanin sun musanta wannan zargi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A safiyar yau Juma'a ne dai aka tashi da labarin hare-haren wanda aka kai a daren jiya a ƙauyukan Manja da ke masarautar Chakfem a Mangu da kuma garin Tangul da ke Bokkos. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun kai hari garuruwan ne a lokuta daban-daban. Rahotannin sun kuma bayyana cewa akalla mutane bakwai ne aka kashe a Mangu. Ɗaya daga cikin mazauna Bokkos, Barista John Apollos, sakataren ƙungiyar samar da ci gaba ta Bokkos, ya yi min ƙarin bayani kan harin da aka kai a nasu yankin.
Mutane kawai na bacci a sai Fulani sun zo sun attack. Abun kenan kawai ai, ba wai an neme su sokana ba, ba wai an kwashe shanunsu ba, haka kawai sun tashi sun ji na kashe mutanenmu.
Kamar ƙarfe nawa ne suka shigo?
To, daga yamma ne dai ya fara wayansu lokacin don wurare uku aka kai attack din. So abin har an fara daga wani wuri a je wani wuri a je wani wuri.
Ina da ina kenan aka je?
Kawai shine ya za ce ana wayannan abubuwa din don ba mu san dalilin da wayansu daga wani kasa daban za su zo suna yake 'yan kasa, sai sojoji ba su yi wani abu a kai ba.
Ina da ina ne aka kai waɗannan hare-haren?
Mu kenan. An shiga ta gefen Mangor, an kuma shiga ta wayansu kauyukan da suna kusa da Mangu.
To kamar mutane nawa ne abin ya shafa?
Namu dai kawai. Wanda aka same su dai yanzu mun san akwai gawa fiye da 10, akwai kuma mutane fiye da 8 ko 9 haka da aka jiji musu ciwo, wa'yansu ba mu san ko za su rayu ba.
To a baya ka ce ka ce Fulani ne daga wasu ƙasashe.
An sani sarai sosai.
Shin ya kuka tabbatar da hakan cewa ga ƙabilarsu kuma daga ƙasan da suka fito?
Ah, no, Fulani ne ai. So wannan ba abin da abun ɓoyewa ba ne ko wani abu. Mu kuma mun wuce wurin da za ce muna tsoron faɗa gaskiya. Ba mu yi komi ba, yanzu gashi an kashe mu. So mun gan gwanda mu faɗa ɗin ma. Don a lokacin da ba mu maganan ma ana kan kashe mu.
Sai dai game da zargin da al'ummar ke yi na cewa Fulani ne suka kai musu harin, na tuntuɓi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Filato, Ibrahim Yusuf Babayo, wanda ya musanta zarge-zargen.
Ba wani hujjan da za su bayyana su ce wannan abun Fulani ne. Irin waɗannan hare-hare ko mu ma al'ummar Fulani ba mu tsira ba, da mu da dabbobinmu kullum kai mana hari ake yi. Saboda haka wannan abun da ya faru a cikin Bere mu ba mu sani ba, ba al'ummar Fulani na jihar Filato ba su da hannu, musamman na ƙananan hukumomi Mangu da ƙaramar hukumar Bokkos ba su san da wannan abun ba.
Na to waɗannan al'umman suna cewa Fulani ne, amma dai kuma suna cewa wai na wasu ƙasashe ne.
Ba mu san me hujjansu ba, tunda akwai jami'an tsaro na sani wadda suke kula da shige da fice, kuma wannan yankunan da suke faɗa ma wa'yansu yankunan ma ba al'umman Fulani a waje, domin an kore su a wannan waje, an kore masu gidaje, ba sa wannan waje ma. In sun ce na wa'yansu kasa ne, to kaga ni ban sani ba, ba zan iya in ce eh ko a'a.
Jihar Filato dai na fama da rikice-rikice da ke da nasaba da kabilanci da kuma addini. Haka zalika a baya-bayan nan 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa sun ƙara ta'azzara matsalar. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin taka ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.